Fa Allah ta'ala yana tabbatar da cewa za a tada mutane ne. Kuma kun san Allah ko sau ɗaya ya faɗa, maganan nan tashi tana tashi? To amma me yasa yake maimaitawa? Wanda bai ji ba ya ji, wanda bai gane wancan salon magana ba ya gane wani salon magana. Har manzansa manzan tsira shi ma ya faɗa da wasu salo ɗin daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharu nasu yawmal qiyamah ala ardin bayda'a afra ka qarsatun naqi laysa fiha alamun li ahad. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim da lamba ta 7233, kuma hadisin muttafaqun alaihi ne. Manzo Allah ya ce lallai za a tada mutane ranar alkiyama a wata ƙasa fara fat, haka za a tada mutane, babu wani mai wata alama da zai ce nan wurin ya aje alama ko ya yi wani gida ko ya yi wani abu, babu komai a wurin. Sabuwar ƙasa ce, kowa haka zai tadda ita. Sannan ba fa mutane kaɗai za a tada ba, haɗa dabbobi, kamar yadda muka ji Allah ya ce wa idhal wuhushu hushirat. Ba nan kaɗai ba, Allah ya faɗa a cikin suratu Hud wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ƙarshe fa.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ta'ala ya ce babu wata dabba a ban ƙasa, ba wani abu mai tafiya a ban ƙasa, ba wani tsuntsu da ke fuffuke ya tashi a sama, face duk irin ku ɗaya, duk al'umma ne ku, in ji Allah. Kuma Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala bai yi sakacin komai ba Alƙur'ani. Kuma ƙarshe dai mutanen da dabbobin da kowa ila rabbihim yuhsharun, zuwa ga ubangijinsu za a tada su. Hadisi ya tabbata daga Abi Zar Al-Ghifari, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu akuyoyi guda biyu suna tunkuyar juna. Akuya wannan tana tunkuyar wannan, wannan tana tunkuyar wannan. Manzo Allah sai ya ce wa Abu Zar, kai Abu Zar, atadri fi ma yantatihan? Ka san wannan akuyar guda biyu menene dalilin da yasa suke ta karo da juna? Qultu la. Abu Zar ya ce ban sani ba. Qala walakin rabbuka yadri. To ubangijinka shi ya sani, ya san me ya kawo wannan faɗan na akuyoyin nan. Wa sayaqdi bainahuma yawmal qiyamah. Kuma a lahira ranar alkiyama sai Allah ya yi hukunci tsakaninsu. Wannan hadithin yana cikin Musnad na Tayalisi, Abu Dawud da Tayalisi, da lamba ta 482. Da Allah wannan hadisin akwai ban tsoro ko babu? Akuya da akuya suke karo. Manzo Allah ya ce ma Abu Dharri, in maimaita saboda kai na ga lokacin hankalinka na can kana jira a baka wani dan ƙunshi ka ansa. Ya ce Abu Zarri, wannan akuyar guda biyu ka san me yasa suke karo, suke suka juna da ƙaho? Abu Zarri ya ce ban sani ba. Manzo Allah ya ce ubangijinka ya sani, ya san wannan akuyar da take karo a nan ɗan fili, ƙofar masallacin ɗan fili, a lokaci kaza da minti kaza da sakan kaza, ya sani. Kuma lahira zai masa hukunci. Ya hukuncin zai kasance? Mai ƙaho ta soki mara ƙaho. Kaga akwai zalunci ko? To za a bi haƙƙi, za a bi kadi. An gane? Ko wani hadisin shi ma da ke tabbatar da hisabin da za a yi wa dabbobi.
Muna kawo na dabbobi dan ka san in ba a bar dabbobi ba, to kai ma ba za a bakka ba. Hadisi ya tabbata, hadisin nan na wanda bai ba da zakkar dabbobinsa, hadisi ne muttafaqun alai. A cikin Sahih Muslim yana da lamba ta 2337. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taho da mai abin nan wanda ke da raƙuma, haka ya faɗi za a zo da wanda ke da shanu, haka ya faɗi za a zo da wanda yake da tumaki da awaki amma ba su ba da zakka. Kuma duka dabbobin nan za su zo a lokacin da suka fi cika a duniya, da ƙahonsu da komai da komai, da ƙibarsu da komai da komai. An gani? Sita suka da ƙaho, suna sukar wannan wanda ya ƙi ba da zakkarsu, suna tunkuyinsa, suna taka shi da ƙafafu, suna mutsattsaka shi. Haka za a yi a ranar alkiyama. Shi ma kaga wani salon ne na hukunci, tunda ka cuce su, ka ƙi tsarkake su, domin ba da zakka ita ke tsarkake dukiya. Wanda ya ƙi bayarwa, to sai Allah ya haɗa shi da wannan azaba wadda jaza'an ce wifaƙa, hukunci ne daidai da laifinsa. Allah ya sauka. Kai nasoshi da dama waɗanda suka zo game da tabbatar da yadda za a yi tashin alƙiyaman nan, ko kuma wani nau'uka na irin yadda za a yi, suna da yawa. Duba ka ga maganar da Allah ya yi, yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Kafiri kenan, shi ya ɗauka wai ya kamata ya fi dabbobi ma samun sauƙi. Allah ce ranar da ɗan adam idan ya kalli aika-aikar da ya yi, ɗan adam kafiri in ya ga aika-aikar da ya yi, sai ka ji yana cewa, oh, ni da ma ni ma a maida ni ƙasar, a maida ni turɓaya kawai. Me yasa zai ce haka? Zai ga dabbobi bayan an gama hukunci a tsakaninsu za a ce su koma turɓaya, amma ba wanda za a maida turɓaya sai dabbobi, tunda su dabbobi ba za a sa su wuta ko aljanna ba. Allahu akbar. Wai tashin kiyaman nan aya mutane za su tashi, da wani irin yanayi za su tashi? Za su tashi hufatan urata gurla, ba takalmi, tsirara, ba kaya, kaciyar mata ka ta gudu, kaciyar ma babu, ka koma kamar sadda aka haife ka. Hadithi ya tabbata daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yuhsharun nas yawmal qiyama, za a tada mutane ranar alƙiyama hufatan uratan ghurla, faifaci, tsirara, an gane, masu luɓa. Haka za a tada mutane faifaci, marasa takalma, tsirara, matan burburai, ghurlan marasa kaciya, shine loɓa, babu. Ummu Aisha ta ce manza Allah, wai haka za a tashin mata da maza kowa na kallon kowa? Manza Allah ya ce haba Aisha, ai tsananin al'amarin ya wuce ka gane cewa wata ce kake kallo, ko ita ta gane wai namiji ne take kallo. Abin ya wuce haka. Hadithin kuma duk malamai sun yadda da ingancin shi, domin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Har wa yau an samu riwaya daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum tuhsharuna hufatan uratan ghurla. Bayan ya faɗi haka, manzo Allah ce za a tada ku ba takalma, ba tufafi, ba kaciya.
Sai karanta aya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Na'am.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ta'ala ce kowa yadda muka yi shi haka za mu maimaita shi, yadda ka zo haka za ka tashi. Mun yi alkawari sai mun yi haka, in ji Allah. Inna kunna fa'ili, lallai sai mun yi haka. Kowa zai tashi ba kaya. Farkon wanda za a fara sa kaya ranar alkiyama Annabi Ibrahim, in ji manzan Allah. Hadithin ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi Ibrahim. Me hikimar cewa Annabi Ibrahim za a fara sa kaya? Malamai sun ƙari juna ilimi. Wai suka ce ai gaba ɗaya mutane tun daga na farkon duniya har na ƙarshe babu wanda ya kai Annabi Ibrahim tsoron Allah da tsoron gamuwa da Allah. Shi yasa Allah ya yi masa sutura a farko don ya samu natsuwa. A wani zancen malamai suka ce domin shi ne farkon wanda aka umurta da sanya wando in zai yi sallah. In zai yi sallah ya sanya wando ya suturce kansa. Wallahu alam. Wasu malaman suka ce waɗanda suka jefa shi a cikin wuta, ai kun sa a duniya an jefa shi a wuta ko? Ai ba a jefa shi ba sai da aka tsiraita shi daga kayansa, aka mai da shi tsirara a gaban mutane. Da ya haƙuri da abin da aka yi masa, ya nemi lada Allah, ya dogara ga Allah, to sai Allah ya bashi sakamako na abin da zai huce masa takaici. Ranar alkiyama sai ya fara ganin kansa yana da kaya kafin kowa ya sa kaya. Wannan fa shine yadda za mu tashi a kiyama. To wai ƙasan nan da ake cewa za a tashi a ita, ina take? Surar da yake kiyama yawanci take magana, ya kamata mu tsaya mu tattake duk mu gane karatun. A ina ne wannan ƙasar fara da manzo Allah ya ce za a kiyama a kanta? Ƙasar nan fara tana ardul Sham, ardul mahshar, ardul Sham, tana wajen ƙasar Sham. Dalili, an samu hadithi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Sahal bin Sa'ad, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yuhsharun nas, za a tada mutane yawmal qiyama, ranar alqiyama, ala ardin bayda afra ka qarsatun naqi laysa fiha ma'lamun li ahad. Sahih Bukhari lamba ta 6156. Me ake nufi da afra? Fara tas tas, ba wai faran ruwan madara ba ko farar wani abu daban ba. Ka qarsatun naqi, ma'ana kamar gari wanda babu algush a garin. Kamar gari, a ce maka garin fulawa ba algush, ba haɗi da komai. Qarsatun naqi khalis laysa fiha ma'lamun li ahad, babu wata alama ko dutse a ce ai za mu gano hanyar garinmu in muka ga dutse kaza. Wani da ya saba da dutsen Funtuwa ya ce ai ga dutsen Funtuwa can, babu. Wani ya ce ga alama iri ta kaza, ga kaza, ga kaza, ga gini kaza, babu. Haka za a tashi kiyama. Da haka kowa inda ya nufa bai san inda ya nufa ba tunda ba alama. Taurarin su ma wa idan nujumun kadarat, sun ya mutse ba su. Balle ka ce kai kana da ilimin taurari, da haka bari ka duba ka gani yaya za ka gano hanya, babu. Kuma duk wannan narko ne da Allah ya ba mu labarin abin da zai kasance don mu gane cewa idan muka kuskura ba mu yi aikin kirki ba, ranan nan ba za ta yi mana kyau ba. Wal iyazu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a cikin wannan sura mai girman daraja da cikin hikima da tsari na ayoyinsa da salo na musamman don mu amfana da Alƙur'ani, mu ji tsoron ranar alƙiyama, mu aikata abin da zai tsirar da mu. Dama Alƙur'anin gaba ɗayansa waraka ne, wa'azi ne, izina ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: qul huwa lillazina amanu.
قل هو للذين آمنوا هدى
Waɗanda ba su da imanin fa? Wallazina.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Suratu Fussilat kenan, aya ta 44. Allah ta'ala ya ce ka gaya masu, kun ga Alƙur'anin nan, yadda kuka ji suran nan da sauran surori, to shiriya ne ga masu imani shi Alƙur'ani, sannan waraka ne daga matsalolinsu. Amma waɗanda ba su da imani, to duk karatun nan da ake, duk wa'azin nan da ake, duk tafsirin nan da ake, to su akwai wani ƙari a kunnensu mai hana su su gane saƙon Alƙur'ani. Wa huwa alaihim ama, Alƙur'ani ɓace masu yake, su rasa inda za su kamo shi, su rasa inda za su gane saƙon Alƙur'ani. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Isra'i aya ta 82: wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Na'am.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ta'ala ya ce haka muke saukarwa a cikin wannan Alƙur'anin, muna saukar da abin da ke zama waraka ga mutane da kuma jin ƙai gare su. Idan ka ji azaba ka tseratar da kanka, kai an maka jin ƙai, Alƙur'ani ya zama maka jin ƙai. Idan ka ji rahama kai ta aiki ka tafi kandan ka je an ji kanka. Amma wala yazidu zalimina illa khasara. Su azzalimai, wannan warakar da Alƙur'ani ke zaman mamuminai, abun bai ƙara masu komai sai hasara. Ji suke sun yi asara tun da ku kun yi nasara, tun da ku kun ji wa'azin Alƙur'ani kun kama hanya mai bulewa. Haka Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayk.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Allah ya ce da yawa daga cikinsu, wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikinsu abin da aka saukan maka daga Ubangijinku, daga Ubangijinka, zai ƙara masa kangarewa da kafirci. Saboda haka Alƙur'ani ya zama shari'a ga wasu, wasu ya zama masu lalacewa da ɓata. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama mana shari'a. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'ida aya ta 88. Ƙarshen fassarar wannan sura kenan, kuma ƙarshen wannan littafi da muka ce da shi muka yi amfani a wajen fassarar wannan sura kenan, littafin tafsiru Suratu Qaf, tafsirin Sura Qaf, wanda shehin malami Sulaiman bin Muhammad Al-Luhaimid ya yi. Aka buga littafin a ƙasar Saudiya, Ar-Rafaha. Ƙarshen wannan littafin kenan, wanda ya faɗi madogarar da ya yi amfani da ita wajen yin littafin. Ya tato karatuttuka daga tafsirin Ibn Jarir Tabari da tafsir Ibn Kathir da Adwa'ul Bayan na Shankiti da tafsir Ibn Nasir As-Sa'di da tafsirul Qurtubi da tafsiru Fathul Qadir na Shaukani da wasu littafai na Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. In Allah ya kai mu gobe, insha Allahu ta'ala, za mu shiga Suratul Balad. Suratu Al-Balad, ai an san Suratul Balad ko? La uqsimu bi hadha balad. Me yasa za mu tafi can? Saboda Suratul Balad ita ce sura da ta sauka bayan saukar wannan sura ta Suratu Qaf. Daga Suratu Qaf sai Suratul Balad a wajen sauka. Daga Suratu Balad sai Suratu Tariq, daga Suratu Tariq sai Suratul Qamar, daga Suratul Qamar sai Suratu Sad. Watakila dai da wuya mu gama da waɗannan duka a cikin wannan wata mai albarka, domin yanzu mun yi sura ɗaya a kwana 10. A ba mu kai kwana 10 ba duka. Yaushe muka fara? Kwana 7. A tafsirin kwana 7 muka yi. Ai jiya ba a yi ba. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya iya mana. Shekaran jiya, in ba ku manta ba, an yi magana ci gaba da karɓar gudunmuwar marayu ko asusun marayu, ko ba a ce haka ba? An ce haka. To insha Allah ta'ala Gobe ya kamata mu zo da abin da za mu ba mara kunya. Ni dai na san ana cewa maza ke da kuɗi, ko ba haka ba, dan kuke riƙe da mata. Amma mata yau alaramma nawa suka haɗa da wani abu? Wajen 40,000 da wani abu mata suka haɗa yau. Kuma ban mu gaya masu jiya cewa za a nemi taimako yau ba. Ce masu muka sai gobe za a yi. Na ce goben kuma za mu fara da masu dubu dubu ne. Sai sun gama ba da dubu dubu mun masa addu'a ta musamman, sannan mu ce to wanda ke da 500 500 ya kawo. Iya kuɗinki iya shagalinki. Wai kafin in rufe baki sai wata ta taso ta kawo dubu. Da aka fara kawo dubu, har na ji kunya da ni ban ba da dubun ba, dan yau na fito rigar tawa ba komai. Na ce to Allah kai mu gobe. To gobe ranar tsere ce, da mata da maza za mu ga suwa za su fi tserewa. In ka ga dama kuma ka ki zuwa karatun dan ka ba da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na'am.
Akwai tambaya da wata baiwar Allah ta
To haka nan kawai za ka yi min tambaya, ni a kukuturu ne ni ko annabi ne wahayi ake min?
Ni ma yanzu kawai aka aiko da ita ɗin.
Ita tambaya? To karanta, an ban sani ba sai in aje sai gobe.
Yawwa, abin da assalamu alaikum, tana cewa malam tana so da Allah malam ya mata bayanin hakikanin fatawa dangane da azumin mace wadda ke da ciki amma ta kasa tsakaninta da Allah ba ta iyawa.
Ba ta da lafiya kenan.
Na.
Idan ba ta da lafiya ne, hukuncin ta ɗaya da kai in ka tsaya in ka kwanta zazzaɓin malaria da typhoid.
Na.
Shi ne kawai. Kai ma da baka da wani abu cikin cikinka, kai rashin lafiya ka aje azumi ka rama daga baya, balle ita da hada wani abu cikin cikinta. Ka gane? Shi ne kawai zancen. In azumi ya wuce ta rama azumi kaɗai. Amma fa in abin ya ja mata rashin lafiya. Amma in lafiyar talawa haka nan laulayi ne, to ba ta da dama ajewa, sai ta yi haka nan in dai za ta iya. Amma in laulayin ya kai ga ciwo, to shine muka yi waccan maganar. Allah ya samu dace.
Bawan Allah ya aiko alƙur'ani yana roƙon malam ya mishi addu'a.
Ya aiko mawa?
Masallaci.
To wani ba Allah ya ba masallaci alkur'ani, Allah ya saka masa da alkhairi. Ai ba a karatu mai kurman baki.
Yana iya so saƙon ma
Eh, saboda kada mun tashi kuma muga ka hita da alkur'anin. Eh, na
sadaka ana iya yadda za mu ba da ta maza nan, mace ta ba da ana iya an so nata a kawo nan.
a'a, ka zo ka ce mana tata ce kuma kila taka ce. Kada a yi mana abin nan ne ka haɗa taka da tata. To ka ji abokinka can yadda ya ce, in ka yadda haka ne to ka ansu. In ka yadda haka ne ka ansu. In ko baka yadda ba, kowa ya nashi da ko ba ta zuwa can wa'azin ne. To kaga, to ka bari ta je gobe. Eh, tun da radda bata je ba ma kai ke hana ta. To yanzu ka bari ta je ta kai sakonta da kanta.
In ta ƙaro nan kuma shi.
Eh, subhanakallah. To wake wai waye shugaban zaman?
Allah ya gata malam.
Kai ne ko ni?
Na bari.
Ina ba da amsa, yana ba da amsa.
Ai na bari malam.